Ce ka ce.
A ci gaba da barbaje-bajen bayanan toga da zilili cikin littafin da ya rubuta da tsogon Jigawa Lami ɗaya ya ce lokacin da aka tabbatar da Malam Umar Musa Yar'adua a matsayin shugaban ƙasa, bayani da zai yi wa majalisar ƙasa da farko ya tabbatar da cewa zaɓen shi na cike da magudi. Da shi dai babu yadda ban yi ba canza kalaman, amma ya kiya. Har ma dai a cewa shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan ayyana 'yan arewa a matsayin waɗanda suka tada bamu wurin bikin ranar 'yancin kai fa bai yi daidai ba, kuma na tabbatar mishi da cewa bai canca kan ba a matsayin shi na shugaban Najeriya.
Tura ta fara kaiwa bango a jihar Zamfara game da matsalolin tsaro, inda aka ji gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a sun fara gunaguni ga gwamna Dauda Lawal Daren da suka ce kawai ya kamata ya sauka, tunda dai ya kasa cika alƙawarin da ya yi na magance matsalolin tsaro a lokacin yaƙin neman zaɓe. Can kuwa ita ma dai hukumar nan ta farin kaya ta DSS aka ji ta balla tana musanta zargin da lauyan Nnamdi Kanu ya yi cewa da sa hannunsa aka ci mimiyo Nnamdi Kanu daga ƙasar Kenya, inda aka ji hukumar ta ce iyaka ayyukanta dai ya tsaya ne a iyakokin ƙasa Najeriya ba ƙasar Kenya ba.
Asali da fadar shugaban ƙasa ke ci gaba da bayanai tiriyan tiriyan na tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya na ƙara turumbatsa da tsare-tsare sabbi na gwamnatin shugaba Tinubu. Shi tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal dai yake tabbatarwa da fadar shugaban ƙasa cewa ba wani abun bugan ƙirji ba ne dai shugaba Jonathan ya halarci fadan Papa Roma domin kaddamar da Papa Roma.
A ƙarshe dai an ji gwamna Baba Gana Zulum na jihar Borno ya bare yana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa kwalabo kawai ake yi tsakanin 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da wasu daga cikin 'yan siyasa har ma da jami'an rundunar soji wajen tsatsara yadda za ka yi harare, shi ya sa matsalar tsaro ta kici ta cinyewa. Har wa yau kuma an ji ya sake koka game da wasu sabbin falasafofin kai har-hare na zamani da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen kaiwa jami'an rundunar sojin tare Najeriya hari. Yana mai cewa gashi kuma jami'an rundunar sojin ba su da isassun kayan kai hare-hare su kuma.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3998 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juyatan shugabanci a jam'iyyar PDP da ake kaci bakaci bakaci a kudu maso gabashin Najeriya na da ya hango magoya bayan an yau su madai sun bulla. Suna tabbatar da cewa dai ba za su lamunci duk wani yunkuri na cire an yawa a matsayin sakataren jam'iyyar PDP ba. A cewan jagororin da ya kamata a bar an yawon ya ci gaba da kasancewa a matsayin sakataren jam'iyyar PDP, domin yana da gagarumar gudumawar da zai ci gaba da badawa a matsayin shi na sakataren. Bai kamata a ci an kawo jam'iyyar PDP na ƙasa na shugabanci ba. Taron tabbatar da goyon bayan Anyawun ya gaji gajigan jam'iyyar PDP da suke cewa ba za su lamunci duk wani yunkuri da za a jaye Anyawun daga zama sakataren jam'iyyar PDP ba. Dakatun wuri ya kamata a canza salo. Cakuwa kotun da ke sauraren shari'an nan ta Nnamdi Kanu ce dai tabala tana tabbatar da cewa ya dai kamata fatun wuri lauyoyin Nnamdi Kanun su je su gyara gida domin zuwa su kare kai game da hali da yanayi da Nnamdi Kanun ya samu kanshi a ciki a gaban kuliya. Mashari'a James Omotosho da Boko tare Najeriya na dai bulla a Laraban nan. Yana wannan bayanai biyo bayan yadda lauyan Nnamdi Kanun Paul Erokoro ya nemi a ɗage zaman shari'a a salin da yake bayanai tiriyan-tiriyan da kare kai. A salin da ya tashi yana tambayoyi wa shaida'un da ɓangaren gwamnatin tarayya suka kawo gaban kuliyar. Ya nemi kotun ta ɗage sauraren shari'a kurum da mashari'a Omotosho ya ce ba za mu lamunci wannan ba, ya kamata a yi dukkanin mai yiwuwa na shirya tsare-tsaren ku a matsayin ku na lauyan da ke kare Nnamdi.
Nnamdi Kanu bai kamata mu ci gaba da kwam gaba kwam baya ba. Su kuwa ma'aikata a majalisar tare ƙasar nan la suka yi suna ƙarin haske cewa ya dai kamata a dawo da su tsarin fansho da suka sani a da na karo-karo. Amma tsarin fansho da yanzu aka ƙuga su a ciki a cikin ma'aikatan na majalisar tare ƙasar nan ba za su lamunce shi ba, kuma ba a yi da raɗin kansu ba ne, a daka ya kamata a ce an canza musu shi. Sade tuni can ma aka yi majalisar wakilai ta tare Najeriya tana mika ƙoƙon bara wa gwamnatin tarayya cewa ya dai kamata dukkanin tsare-tsare na fansho da aka fitar da ƙudurorinsu daga majalisa. To fa ya kamata duk waɗannan ƙari gwamnatin tarayya ta aminta da su ta kuma ƙara su wa 'yan fanshan domin samun sa'idar rayuwa. Majalisar wakilan da ita ce abin takaici ne da ta riga ta ɗauki matsaya akan ƙari na kuɗaɗen 'yan fansho. Amma ƙiri da muzu dai har yanzu gwamnatin tarayya bata aminta da ƙarin da aka yi wa 'yan fanshon bare su ci gaba da gudanar da lamuran rayuwa cikin walwala ba.
Tusire can kuwa game da wasu shawarwari da aka ji Honorable Abdulsalam Dasuki, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Keɓe Tambuwal a jihar Sokoto ya bulla, yana kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya cewa ya kamata dai ta duba irin kadarorin da aka kwato a birnin Abuja, waɗanda suka hada da gidaje 753, a miƙa su kawai ga rundunar sojin tarayyar Najeriya domin su magance dukkanin wasu buƙatu na jami'ar rundunar sojin tarayyar Najeriya. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, tun a ranar 2 ga watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata ne aka ji mai shari'a Jude Ombozi ya bayar da umarnin cewa a ƙwace rukunin gidajen nan da suka kai guda 753 waɗanda ake zargin cewa mallaka ne ga tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Godwill Emefiele, saboda dai suna cikin kayayyakin da ake zargin sa na cin hanci da rashawa. Wannan ne kuma ya sanya aka ji Honorable Abdulsalam Dasukin yana mai cewa tun da dai an bayar da wancan umarni, kawai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware wasu katafaren gidaje kawai ta miƙa jami'an rundunar soji su ci gaba da sha'aninsu kawai domin magance matsalolin da suke fuskanta su ma.
Ɗan Najeriya da yango ɗan majalisar wakalawan Najeriyawa Abdulsamad Dasuki yana mika kokon barajewa ya dai kamata gwamnatin tarayya ta tattagi gidajen nan na sata da Emefiele ya kimshe 753 da mika wa jami'an sojin Najeriyawa su dafe ta yayi anya waɗanga gidaje ma daman ba sanya ido a kansu ba, inda aka siyo aka za a saida. Magana ce dai ta cewa fafutuka kowa yake gaya za a yi ya ja da yawa, domin magana ake da cewa gwamnati tarayya za ta saida su, waɗanda ko za su siya masu kaya ne a hannu da ke riƙe da madafin iko, wasu kuwa kyauta za a ba su. Abin da ya za a koma 'yar gidan jiya ne in ji ɗan Najeriya, amma dai koma menene ya fi yadda Emefiele ya mallaka ma kanshi gida ɗaiɗai har guda 753. Ɗan Najeriya ya ce ana yin ta a Najeriya Najeriyawa. Shi ya sanya Farida Waziri ta ce a riƙa duba kwakwale, akwai mahaukata cikin masu riƙe da madafin ikon Najeriya wannan daɗa. Wasu ka'ida aka ce ɗan adam ya ja shi kaɗai, sai ka rasa to ya zai yi da su ne. Jikoki da tattaɓa kunne dai ba su iya cinye irin waɗanga kuɗaɗe. Ko dai turawa jan kunne a ƙarshen ƙarshe su ce sun riƙe, ko kuma wasu ma dai suna nan a Najeriya Najeriyawan zuriyan shi ba za su iya ganin su ba. Bayani kuma a can na yadda aka yi aka tara dukiyar nan sai an yi ta. Ko ana so ko ba a so, dabara ya rage ga mai shiga rijiya ji ɗan Najeriya.
Tusire can kuwa daga yankin garin Ɗorayi da ke cikin gundumar Dutsen Abba Zaria ne aka hange wasu gamayyar ƙungiyoyin matasa na ci gaban yankin garin Ɗorayin ƙarƙashin jagorancin Balaraba Muhammad Ɗorayi sun tattaro wani gagarumin taron tabbataro da duniya jin daɗi da miƙa godiyar su na irin aikace-aikace da shugaban ƙaramar hukumar Zaria Honorable Muhammad Ahmad Jamilu Jaga ya yi musu, da kuma wanda shugaban majalisar wakilai Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya yi, har ma dai da wasu sabbin koke-koke da kuma kokon bara. Wannan ne kuma ya sanya aka ji wasu daga cikin jagororin sun bulla suna karawa da cewa:
Ina magana ne a madadin garin Ɗorayi da kewayenta. To, a matsayina na ciyaman, dalilin zuwan mu wannan gidan rediyo mai albarka don mu faɗi wasu matsalolin da ke damun mu a garin Ɗorayi. Mun sani shugabanninmu da Allah ya ba mu a jam'iyyar nan na APC mutane ne masu tunani da hangen nesa.
Kuma masu amana, wanda yake gaskiyan magana dole ne a yaba musu irin ƙoƙarin da suke yi. Wannan guri ya cika makil da jama'an garin Ɗorayi, dan taro ne na gangami da muka yi na jama'an Ɗorayi domin nuna godiyanmu da alhairan da ke shigo cikin garin Ɗorayi. Muna ƙara neman wasu ayyukokin da ba mu da shi a garin Ɗorayi, don wallahi ba mu taɓa samun shugaban ƙaramar hukumar da ya shigo garin Ɗorayi ya ba da kwangilan gyaran makaranta ya riƙa bibiyan kwangilan da kanshi sai wannan shugaban ba. Jagan aiki, jagan alheri. Mun gode ma Allah da yake ba mu wayannan shugabanni wanda suke son garin Ɗorayi.
Duk bisani ne shi ma da aka ji ɗaya daga cikin shugabannin matasan yankin, Safiyan Abubakar Ɗorayi, shi ma ya yi wata tilawa na irin nasarorin da suka samu wajen miƙa waɗancan koke-koke ga ɗan majalisa Honorable Bola Ige, da ya ce gaskiyar magana ya karrama su.
Sunana Safiyan Abubakar Ɗorayi, gunduman Dutsen Abba, Zaria. A idan ka duba nan inda muke taro, primary na garin Ɗorayi, wanda wallahi watannin baya idan ka zo nan ba za ka iya taro da mu a nan, saboda makarantar ta lalace, ta yayyage. Allah ya saka ma mai girma sifikan Najeriya, Honorable Alhaji Abbas Tajuddin, iyan Zazzau iya alkhairi ne. A shi ya zo ya kawo mana wannan ci gaba, ya gyara mana makarantar mu ta sama standard primary. Ciyaman na karamar hukumar Zaria, tun daga 99 da aka kafa demokuraɗiyya a Najeriya, ina iya tabbatar maka babu wani ciyaman ƙwaya ɗaya da ya shigo Ɗorayi sau biyu. Amma ina iya tabbatar maka shugaban karamar hukumar Zaria, Alhaji Muhammad Jaga, ya shigo Ɗorayi har da daddare ba mu sani ba. Akan wannan aiki kaga ya nuna yana kishin. Za mu ƙara miƙa wata godiya ga ɗan majalisa mai wakiltar birnin Zaria, Alhaji Bola Ige, Bolan Arziki. Wallahi ina ya tabbatar maka mu a yanzu halin da muke ciki wajen Zaria babu da ɗan majalisa, saboda halin da muka tsinci kanmu ɗan majalisar mu yayi gaba. Muka kafa wannan kwamiti, muka rubuta takarda a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Kalila, Chairman Sufa. Mun je mun same shi a shagon shi, ya ce to kun zo da takarda? Muka ce. Ya ce zan haɗa ku da ɗan majalisa yanzu nan. Wallahi ya ba mu lamban shi, ina kiran shi ta ringing 1 2, wallahi receiving ɗin lamba. Wallahi ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ya ce mu je mu sadu da shi. Ya zo ya saurare mu, muka gashi matsalolin mu. Yanzu idan ka duba Ɗorayi, kai dai ka taso daga cikin garin Zaria ka zo, ba mu wuce ainihin almost a ce 2 kilometers ba, amma a ce Ɗorayi ba mu da wutar lantarki. Yanzu daga makarantar matan nan na Kofan Gambe isa aka mana wutar lantarki ba. Dukkan solan da ke Ɗorayi wallahi ba su wuce guda biyar ba. Duk gwamnatocin baya sun wuce, babu abu da ya faru. To saboda haka muka roƙe shi, hanya nan da ta taso daga nan Gadan Saye ta shigo Ɗore ta wuce 'Yan Durma, ba a gama wannan aikin ba. To saboda haka mun kai koken mu wurin ɗan majalisa Bola Ige, kuma ya ce da dan Allah da iko Allah idan aka gama waɗannan round ɗin, to in Allah da in gwamna ya ƙara bashi dama, duk da bai wani wakiltar mu ba ne, zai yi mana bakin ƙoƙari. Wannan abatuwan tun zamanin PDP aka gina ta. Allah ya saka ma Manji Aliyu, Allah ya ji kanshi da rahama. Har yau gashi na ana fama da wannan, wallahi har yanzu bata kammala ba. To amma na ga wannan ciyama mai albarka, wallahi yana nan yanzu an dawo ana ci gaba da aiki. Allah ya tabbatar mana da wannan abatuwa, dan wannan abatuwa wallahi ci gaba ne a Ɗorayi.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar ci gaban matasan yankin Ɗorayi da ke gundumar Dutsen Abba da ke cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna kenan, lokacin da suke miƙa godiyar su ga wasu daga cikin jagororin yankin da suka ce sun yi musu aikace-aikacen alasan barka, wanda har ma da aka ji suna ƙara miƙa godiyarsu da kuma wani ƙoƙon bara na ƙoƙarin ƙwaƙulo su ayyukan ci gaban a garin Ɗorayin da ke gundumar Dutsen Abban ƙaramar hukumar Zaria.
To sai dai daga ci gaba da taliki na kutsawa cikin littafin da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya kaddamar kan tarihin rayuwar shi ne dai hango Sule Lamiɗan. Yana karaska cewa bai taɓa ganin abun mamaki ba irin ganin da ya da tsohon shugaban ƙasa Malam Umar Musa Yar'adua. Domin shi bayan da aka lashe zaɓe fa kurum zaman Malam Umar Musa Yar'adua a taron majalisar ƙasa na farko. Na yi aune da abin da zai gabatar kawai na ga ya rubuta cewa zaɓe da ya kawo da a matsayin shugaban ƙasa na cike da maguɗi da kurakurai. Wannan kalma da ya amfani da ita a cewan Sule Lamiɗan ya sanya na je ofishin shi kuma na tabbatar mishi da cewa ya dai kamata a duba wannan kalma a canza ta da cewa an samu matsaloli a harkokin zaɓen da ya kamata mu yi garan bawul na ɓangaren. Da Malam Umar Musa Yar'adua ya ce min na sani Sule, kuma na san me aka rubuta. A tunani na cewa tsohon gwamnati Sule Lamiɗo shi da cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shi ya gudanar da zaɓen kuma zai zo taron ƙasa. Haka zalika babban alkalin kotun kolin tarayyar Najeriya shi ya kaɗa ƙuri'an da ta kawo Umar Musa Yar'adua kan madafi iko.
Wato mai shari'a Katsina Alu shi ma dai yana wurin. Amma ga abin mamaki, ko da muka zo wurin tare kasan haka Malam Umar Musa Yar'adua ya karanta a matsayin cewa an yi magudi zaɓe da ke cike da kurakurai. A wannan lokaci na ga yadda fuskar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da mai shari'a Katsina Alin ta yi. Ina ganin ma wannan shine dalilin da ya sanya aka samu sato kasa katsi tsakanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da Malam Umar Musa Yar'adua. Amma ko da Sule Lamiɗon ya juya kan abin da ya wakana tsakanin shi da tsohon shugaban ƙasa Jonathan kan yadda aka samu tashin bam a ranar 'yancin kai. Tsohon gwamnati Sule Lamiɗon ya ce na tunkari tsohon shugaban ƙasa Jonathan da cewa bai kamata ya je yana faɗin cewa wai al'ummar arewacin Najeriya ne dai suka yi kitsibabban tada bam ɗin da ya faru a wancan rana. Har ma Jonathan ɗin yana cewa ba mutane na suka tada bam ɗin ba. Sule Lamiɗo ya ce na ƙalubalance shi da cewa su wane ne mutanenka? Ka sani cewa kai ba shugaba ne na ƙabilar Ijaw ba, kai shugaban 'yan Najeriya ne. Haka zalika ƙasashen duniya idan ka ce ba mutanen ka suka tada ba, za su ce to kana zargin wace ƙasa ce a duniya mutanen ta suka tada bam ɗin. Haka dai muka ci gaba da wannan gadar da mun da ƙarshen kashe dai na bar ofishin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ɗin a cewar Sule Lamiɗon.
Tusire can kuwa game da matsalolin tsaron da ke ƙara kamari a yankin arewa maso gabashin Najeriya da ya shafi jihar Borno ya sanya aka ji gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya ɓara yana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa ƙalubalen tsaron da ake fuskanta a jihar Borno fa ya riga ya gano cewa akwai dai haɗin gwiwa na kwalabo da ake yi tsakanin jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya da wasu 'yan siyasa game da su kansu 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram domin a samu damar tsatsara wuraren da za a kai hararen ta'addanci a jihar ta Borno. Wannan ne kuma ya sanya aka ji gwamna Babagana Zulum ɗin ya sha alwashi na ƙoƙarin ƙwaƙule dukkanin masu kawo cikashi ga ƙoƙarin gwamnatin tasan wajen magance matsalolin tsaro, wanda ma aka je na mai ƙara da cewa gwamnatin tasa za ta ci gaba da ƙarfafa hanyoyin sadarwa domin tabbatar da cewa ta sassare dukkanin wasu jijiyoyin 'yan ta'adda da kuma masu yawa gwamnatin tasa zagon ƙasa, saboda dai ba zai zuba idanu ya ci gaba da bari ana kai hararen gangarar da rayukan al'ummar jiharsa ba. Da yake magana ne a wata hira da aka yi da shi da manema labarai, aka je na mai ƙara tabbatarwa da duniya zarginsa ga 'yan siyasa da kuma jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya da ya ce gaskiyar magana dai akwai gagarumar gudunmawa da suke baiwa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram wajen samun nasarar ci gaba da kai harare a jihar ta Borno. Har wayo kuma an je na mai ƙara tabbatar da alwashinsa na cewa zai yi kan jiki kan ƙarfi wajen ganin cewa ba sani ba sabo domin kawar da dukkanin waɗanda suke kawo kwangomakon baya game da sha'anin magance matsalolin jihar ta Borno. Wanda ma aka je na mai ƙara da cewa maganar batun ma dai tuban waɗanda suke kai hararen na yayin ƙungiyar Boko Haram ɗin guda 300,000 da suka ce sun tuba ba zai taɓa kawo matsala ga matsalolin tsaron jihar ta Borno ba har sai an tashi tsaye an nuna rashin tausayi wajen kawar da dukkanin 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin. Wannan ne kuma abin da yake ganin cewa zai kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a jihar. Sai dai kuma a gefe guda an je har wayo yana mai ƙara kokawa game da sabbin dabaru da ya ce 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin suna amfani da su wajen kai hare-hare ga rundunar soja a yankin arewacin Najeriya. Da aka ji gwamna Babagana Zulum ɗin yana ci gaba da tabbatar da duniya cewa jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya ba fasa da kayan aiki isassun da za su iya tunkarar 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da masu garkuwa da mutane a yankin arewacin Najeriya. Daga nan ne kuma sai aka je na sake miƙa wata buƙata ga gwamnatin tarayya da kuma sauran gwamnatocin jihohin tarayyar Najeriya da cewa dole ne fa sai sun tashi sun yi haɗin gwiwa idan dai har suna da buƙatar magance matsalolin tsaron da ake fuskanta, saboda ta wannan hanya ce kawai za a kawo ƙarshe dukkanin wata damuwa. Sai dai kuma damuwar matsalolin tsaron da ake fuskanta a jihar Zamfara ne ya sanya su ma da aka ji gamariyar wasu ƙungiyoyin jama'a na kare haƙƙin ɗan adam a jihar Zamfara sun ɓara suna tabbatar da gwamna Dauda Lawal Dare cewa lokaci yayi da ya kamata kawai ya sauka, tunda dai ya kasa cika dukkanin wasu alƙawura da ya ɗauka na magance matsalolin tsaro a lokacin yaƙin neman zaɓe. Gamayyar ƙungiyoyin suka ce tura fa ta fara kaiwa bango, saboda haka kawai ba za su ci gaba da zuba idanu ba ana ci gaba da gangarar da rayuka na al'ummar jihar Zamfaran, kuma gashi gwamnan ya ɗauka musu alƙawari lokacin da yake ƙoƙarin ƙwaƙule ƙuri'unsu, yayin da kuma har wayo ba su ga wani ƙoƙari da ake yi na ƙoƙarin magance matsalolin ba. Saboda haka ne suka ɓalla suna ci gaba da tabbatar masa da cewa dukkanin wasu shaidu na gazawa sun riga sun bayyana a kansa. A cikin wata Sanarwa ce daga mayyar ƙungiyoyin suka fitar a wannan rana ta Laraba mai ɗauke da saka hannun shugaban ƙungiyar Alhaji Ibrahim Anka. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa gaskiyar magana da gwamna Dauda Lawal Daren ya sa dukkanin wani kyakkyawan fatan da suka yi masa a baya ya riga ya fara zubewa. Saboda haka ne suke ganin cewa ya kamata gwamnan ya yi ƙoƙarin neman yadda zai yi magance matsalolin na 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane. A ƙarshe ne kuma aka je sun ƙara tunatar masa da irin kalaman da ya lokacin da yake yaƙin neman zaɓe na cewa da zaran ya zo kan madafin ikon jihar cikin watanni 3 kawai ya sha alwashin cewa zai magance dukkanin matsalolin na tsaro da ake kai har-haren akan al'ummar jihar ta Zamfara. Har wa yau kuma an je ƙungiyoyin suna mai ci gaba da tabbatar masa da cewa akwai ma wasu alƙawarin da ya musu na cewa zai magance matsalolin ilimi da ake fuskanta, ga kuma gina wasu makarantu da ya ce su ma zai yi akan 'ya'yan marasa galihu, wanda kuma wannan ƙungiya ta ce dai har yanzu dai gwamna Dauda Lawal Daren babu wani kataɓus da akan irin waɗancan tarin ɗumirin alƙawura da ya musu. Saboda haka ne suke ganin cewa lokaci yayi da ya kamata kawai ya ajiye wani madafin iko ya koma gefe guda tun da dai ba za ya iya ba.
To sai dai daga ci gaba da atisaye na karatun tiriyan tiriyan kan tsarin tattalin arzikin gwamnatin shugaba Tinubu, minista na watsa labarai Muhammad Idris ne ya balla yana karaska cewa dole dole mu fito karara mu tabbatar da cewa tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnatin shugaba Tinubu ya haifar da ɗa mai ido, domin dai gashi nan yanzu haka ana ci gaba da ganin hauhawa na tattalin arzikin da ke ci gaba da zama garandan da masu saka jari ke ci gaba da zuwa Nigeria domin saka jari a fannoni daban-daban. Tunma dai a can gefe guda tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal Bello yana su kan lamirin fada shugaban kasa. Musamman dai game da ziyarar rantsar da Papa Roman da aka gatso shugaban kasa Tinubu ya halarta. Da cewa Babachir ɗin fa ba fo gayyata ba ce, magana ce ta cewa kawai akwai wasu waɗanda ƙaribai ne na shugaba Tinubu da ke jikin fadar Papa Romar. Su suka roki cewa a bada dama Tinubun ya zo domin gani da Papa Roma, amma ba wani ci gaban ne gani da Papa Roma ba. Babachir ya ce abin takaici na dai wanda ya jagoranci tikitin zaɓe na musulmi da musulmi. Da yanzu da mataimakin shugaban ƙasa Kirista da shi zai je rantsar da Papa Roman ba Jonathan ba. Da cewan Babachir dai ina nan akan matsaya na tabbatar da cewa ban amince da tikitin takara na musulmi da musulmi ba, haka kuma a nan gaba.
Tusire can kuwa ita hukumar nan ta tsaro ta farin kaya ta DSS ya kaji ta bare ta matana ƙoƙarin masanta zargin da lauyan Nnamdi Kanu yake yi mata a gaban kuliya cewa da sa hannun jami'ar rundunar tsaron na farin kaya ne aka tsallaka zuwa ƙasar Kenya aka cacimo shugaban yayan ƙungiyar din ta IPOB. Wannan da ya sanar wata ƙoƙarin masanta zargin na hukumar ta DSS din na zuwa ne jim kaɗan bayan da aka ji lauyan da ke kare Nnamdi Kanu ya fara jefo tambayoyi ga wani ɗaya daga cikin jami'an hukumar DSS din da ya bayyana a gaban kuliyar domin amsa tambayoyi, inda biyo bayan jefa tambayoyin zarge-zargen ne cewa jami'an hukumar ta DSS din sun bayar da gagarumar gudunmawa wajen tabbatar da kamo shi Nnamdi Kanu, ya sanya aka ji ɗaya daga cikin jami'an da ake jefa masa tambayoyin yana tabbatar da duniya cewa babu saka hannun ita hukumar DSS din a kamun da aka yi wa Nnamdi Kanu a can ƙasar Kenya, inda har ma da aka ji hukumar tana mai ƙara tabbatar da cewa ayyukan nata fa ya ta'allaka ne a iyakokin ƙasa Najeriya, ballantana ya tsallaka ƙasar Kenya da za ta yi ƙoƙarin dadumo Nnamdi Kanu, wanda har ma aka je suna masu faɗin cewa dai su jami'an leƙen asiri ne na cikin gida Najeriya ba wai na ƙasar Kenya ba. Saboda haka dukkanin wani zaren zargi da lauyan Nnamdi Kanu ke jefa hukumar ta DSS din ta ce wannan dai ba gaskiya bane, kuma jami'an hukumar ta DSS din ba su da irin wannan dama.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haruwa kwalƙarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa masu fita daga jam'iyyar PDP suna koma jam'iyyar APC, Allah raka taki gona. Sakon kawun lawan zan kafe ku bau kenan. Suleiman da Alhaji Dan Gude ma ɗakin Kwabako ya ce gwamnonin jam'iyyar APC da manyan arewa kun ba mu kunya da kuke goyon bayan Tinubu ya sake zarcewa. Bayanan sako ko ya ce an ce ka ce ku miƙa mana albishiri na ga Alhaji Atiku Abubakar ya jira sai shekarar 2031. Sako daga Abdulrazak Maska. Salam to talakan Ai yanzu kun gani, sai mu guji karɓar taliya ko ₦500, mu haƙa ramin da za a rufe mu da hannunmu. Zaben shekarar 2027 da yana nan na zuwa, sai mu farka daga barci. Sakon Salisu mai kokomba da kabeji rafin yashi Zaria. Sai dai Sani kafinta ko ya ce an ce ka ce ku faɗa a shugaban karamar hukumar Kudan, har yanzu dai mu ba mu san ana yi ba. Raba mai gwaba dan jako ya ce a hukuncin da ake yi wa 'yan ta'adda idan an kama a Najeriya shine dai abin dubawa, shi ya sanya ma 'yan ta'addan suka ki karewa. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke mikimki kan marafiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da siya kan marafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga laraban nan su dawo 737 kacagal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kan madafiko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gabar ran sanda ke faɗaɗa kan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa an yi tsum da tsummamuwar 'yan tsuma tsanyawa. Yanda mankaran tsiya hauro biya sai kai da komiya aiki na bureduwar gungun adawarar RPC da zurwa jabolantin da baya kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Tarewatawa hauro biya suna jalla kujewa a surwa jabolantin da baya sha an sha kulatin ɓangaren gufi da su a mulakawun hauro biya dangirai na surwa jabolantin da baya gedibi ba tafsai daida aka yi warewa gemawa zaga tumbiya a zaɓi zangan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na taiwata hauro biyawa a ƙurƙa'unsu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce, sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.